Masu kallo, kamar da aka saba, suna Abubakar Adam Funtuwa. Zan fara gaisuwa, akwai wanda ya ce ni gurin waɗa ne. Ramadan, akwai ya ce ni gurin waɗa ne.
A ba da Allah.
Wallahi wani ya ce ni gurin waɗa ne, amma dai kuma dai yaya ne dai ta ƙara zagayowa. Ga ni ga ɗan daba, ga Ramadan Garba Ramadan, ga kuma Zagi. Ban sani ba dai yana nan har yanzu ko Ni ya tsaya.
Na.
Ka bari kawo abin da kawo wannan hiran shine cewa a hirar da ta gabata na faɗa muku cewa Ramadan da kanshi ya ce ya aji, baya buƙatan zai, amma ya ce shi kuma yana nan an yi sulhu. Ga ɗan daba, saboda wai a samu adalci ne. Bari mu fara da Ramadan Garba Ramadan, saboda duk akan shi ake wani cece kuce. Muna nan jihar Nasarawa a gidan damben ɓanɓarewa, inda Ramadan zai buga dambe a yau ma, dambe da Bahagon Ali Kansila, sannan kuma yana da damben da zai buga da Mano kanin garkuwan Cindo, wato a ranar Lahadi mai zuwa. Masu kallon mu, an ce waƙa bakin mai tafi daɗi. Ramadan, barka da kasancewa da kai.
Gaskiya ne, barka dai malam.
Sai ka faɗa.
Malam mai gida Abubakar Funtuwa.
Yawwa, Funtuwa. Ka ƙyale kamar yadda kake ga ka a Maraban Nyanya, kuma an ga abin da ya faru, an ga dambe ka buge garkuwar kurma a nan, wanda ana ganin cewa inda yan arewa su ya fara sanyi, to yanzu sun ƙara tasowa. Ga Lagada, ga ɗan daba. Lagada ma korafin shi a nan shine idan in kallo ya maganan garkuwa, wato Lagada a matsayin shi na zagi yana nan dan ya ce ya kore kanshi a fada alƙarin Bello, mun yarda wannan tun shi ya faɗa da bakin shi. To yanzu ake ciki da gaske ne ko me wani hali ake ciki? Sannan me yayi Lagada wanda kake ganin cewa yana ba kunya, ko kuma wani abu ne wanda kake ganin cewa hutu ka bashi? Waƙa baki mai tafi daɗi.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu. To gaskiya abin da nake ƙara jan hankalin shi Lagada, dan ya zo ya yi biyayya kuma ya ba da haƙuri akan laifin da ya yi. Dama laifi ne yake yin sa idan zai yi dambe. Idan zai yi dambe yana tsinkewa ya fita da gudu. Na zo na same ya zo ya ba da haƙuri.
Zai riƙa tsayawa.
Zai dinga tsayawa.
Ni ban tsaya ba.
Ka tsaya ka magana, tsaya ka magana.
Ya zo ya samu ya bani haƙuri cewa laifin da aka laifin da ya yi, don Allah wannan hukuncin ya ishe shi. Ya hukuntu, ya ba da haƙuri. Na ce to Lagada, ni dama ba wai wani abu ne ya da kai ba. Kawai mun kana dambe ne na ce maka daina gudu a matsayinka na zagin uban faɗa. Kuma Ministan tsaro na jihar Kano, kuma kaftin na Najeriya gabaki ɗaya na masu harkar dambe.
ministan tsaro. a ɓangaren
Na ce mai ka daina gudu, kuma ya zo ya anshi wannan laifin nashi, gyaran nashi, ya ce kuma Allah yadda ya daina gudu, don hisa aka dawo mai da wannan matsayi nashi na bafade in shi.
sarauta take Maganar ɗan daba ya karɓi ragamar shi.
Shi yanzu ɗan daba ai waziri ne shi.
Can ya ƙara ta waziri ne.
Okay, to
Waziri ne shi wannan bafade.
Ko ɗan daba
wato kasancewar Lagada na nan, ko da Lagada na nan, ɗan daba na nan.
Yawwa.
Ɗan daba.
Kowa da matsayinsa.
Ana magana kowa da matsayin shi.
Shi Lagada ai zagi ne.
Yawwa.
Kuma ba zagi ba ne, ni abokin tafiya.
Abokin tafiya ne.
Shi ya ɗauka duka ai.
Wato Kamar jami'an tsaro, kai ma mai tare yaƙi ne, kai ma da an taso ka tare. Bari dawo kanka, bari a kalli Lagada. Wani matsala kake gani a damben Lagada? Ana ganin cewa Lagada kana dambe, kuma kaga da a ce duk wani advantage da ake da shi a dambe, wato a ga ka ga Lagada, wato wata dama da ake son dan dambe ya samu, Lagada na da shi na tsayi da dai sauransu.
Ni ba tsawon kafa ne fa. Yawwa, ai gaskiya ne.
Na ga ka so ka bashi ƙwarin gwiwa, kake ganin zaka ba Lagada, ka taɓa bashi ƙwarin gwiwa yayi kamar ya ɗauka, sannan kaga ya kasa abun nan.
Wallahi ƙwarin gwiwa nan wa. Tun yaushe nake ce daga yayin da ni nake tsawon shi da nake tsaye, tuni na kawo Mai Takwasara tun kafin ma mai dambe da Dogo. Kuma ta kai ka muka zo muka yi dambe da Dogo, Mai Takwasara Allah ya ɗora shi a kaina. Ya bige ni. Kuma kisa 100 zai mun, ba zan daina kama shi ba. Akwai ran da dole ya Allah ya ara mu rana rana.
Ƙwarai da gaske, tunda kowa sa a gidan kowa ce.
Kowa sa'a yake ma, kuma kowa wajen Ubangiji yake.
To ni ta ƙauye ma ne mai kisa uku.
Kaiwa.
Mai Takwasaran mana.
A ƙauye? To yanzu bari mu dawo wannan ba. Dama muna magana cewa ka ce ka gane Mai Takwasara ya mutu. Ka ce Mai Takwasara dama gawa ce wanda Lagada ya faɗa.
Kai wa ya gaya ma? A magana ta masu haƙori ce, ni ba wani ne da yayi.
Eh?
Magana ta masu haƙori ce.
Magana cewa kai keja ce wannan da kace
Mai Takwasara duk keja ce ma, yan nan ne ba su gano ba ai.
Kai ka riga ka gano shi.
Eh, ni dama shawarar da na ba kai na, zan biya kuɗin mota daga nan zuwa ƙauyen su. Zan tambaya hanyar da yake biyowa, an samu ice. In na buge shi sai in yi hotuna a wajen.
Ba za okay, ba za ka yi shi da hannu ba kenan.
Kai dai ice wallahi.
Dan da
Dai suna ba zan ba dai mu ba.
Ana ganin ya taso arewa. Wani shiri kuka yi na wurin cewa kun wato tarewa arewa ko kuma sharewa arewa hawaye na irin tunda aka fara samu, an sami ministan tsaro fa an mai kisa uku a Kano a jere, amma na kamar shi ma dawo da fushin shi yanzu tunda ya fara ɗauko fansa, ya fara dan na gaba gaban gurin haɗa, ya fara sa suna ruku'i.
A naku ɓangaren, wani tarihi kuka yi na ganin cewa kun sharewa arewatawa kunne, wato ido da kuma kunne abin da suke ji? Sannan abu na biyu shine cewa shi ministan faɗa kila an rage mai yawan yaƙoƙin da ake kawo mai. Wani tanaji kuka yi?
Muna nan mun yi tanadi sosai. Kuma yaƙin da aka yi ci mu shi ma ba wai komai ba ne, jarabawa ce ta Ubangiji, kuma mun ansa hannu biyu. Duk da a cikin kisan ma kisa ɗaya ce ma mai ban haushi, ɗayan ba mai ban haushi, ɗayan ba wata kisa ba ce.
Wace ce ta baku haushi?
Ni damban a damba biyu da aka yi, ba damban da ya ban haushi irin na Garkuwa. Shi ma haushin da ya ban ba haushi ba, yadda aka gama komai an gama dambe, mu ba ma neman duro, duro yake nema, mu kuma ba ma neman duro.
An gama wahala.
Yauwa, an gama wahala duka, sakanni ne Allah ya kawo faɗuwa, kuma muka faɗi mun karɓa. Shi dogo shi kuma shi ke da tsayi, kuma mu ke kai dambe, kuma kisan da ya mana ba wata kisa ba.
Kuma da ba za ta ba da mamaki ba.
Wannan ba za ta ba da mamaki ba.
Saboda kasancewa tashin shi a kuma da ake ganin shi, yanda ake ganin shi.
Yauwa.
Ramadan, waƙa baki mai ita fi daɗi. A duka damban nan da aka yi, kamar yadda ɗan daba ya faɗa, wace damba ce tafi baka mamaki, wanda kamar yadda na sani cewa akwai ɗan damba zai gama, ya gama tattara, ya gama haɗa damban shi, kai ya sashi ma ya riga ya tashi, amma daga baya sai Allah ya ikon shi. A cikin damba guda uku nan ne, wanne ne kaga cinta ruwa, amma kuma sai Allah ya lamarin shi a ciki?
Idan mu da Garkuwacin nan.
Me baka ƙwarin gwiwa, kuma sannan me ka gani a ciki? Ka yi la'akari da kisan da kamai na farko ne ka ga ya maimaita irin abin da ya faru, ka duk ka yi shi?
Saboda shi Garkuwacin na ai shi kamar yadda na bayan magana, na gama dambe, mun dambe kawai Allah ya zo ikon shi. Mun gama mai damben da za mu mai, kuma shi duro ya nema a dambe.
Bai so ya kashe, bai tunanin zai kashe gaba.
Bai yi tun je a to sai na yi tunani Allah ne kawai ya ikon shi, kuma na ɗauka. Shi kuma wannan yaro Buhari dama fansa ya ɗauka, ni ba na mata shi. Shi kuma dogo na san ba sa'a na ba ne ba, ta zo ne.
Ta zo ne. Shi sa dama da yawa mutane suke ba su mamakin wannan kisan da aka yi na tsakanin Dogo da Mai Takwasara ba, ai Dogo da Ramadan ba, wanda dama yana nan a lissafi ne, in ta zo ne dama kai ma ka samu ne. Bara a koma wani tanadi kai wajen rama kisan ka ga Buhari, ko ɗan ci ƙari in fanshiwa ce, in ma menene, saboda wasu na ganin da yawa yanzu kila Buhari ya koma Katsina. Ka ne zuwa Katsina ne, ko kuma kana tunani a tattaro mashi a kawo mashi, ko duk inda kake ne, ko kuma ka haƙura tukuna zaka bar shi tukuna sai ya lafa sai ta ƙara haɗa ku?
A tuni akan me zan dinga bin ƙaramin yaron din waye da kaina, yaro ne fa.
Amma kuma an ga sanka ne a tsayin dambe.
A tsayi na dambe, amma kuma ai shekaru ba ɗaya ba. Tunda yaro ne.
Na ga sha'iki ya buge shi.
Warin kaddara ne shi wannan yaron Buhari da kake ganin shi. Kaddara a shekaru ma yana iya girme ni.
Salamu alaikum, ni ma fa an taɓo ni, an zo ɓangaren baya.
Kafin a zo ɓangaren Buhari, Ramadan nake so.
An zo zan Mai Takwasara an taɓo na ai. Ai tsayin mu ne da shi.
Ga wajen masu kallo, abin da nake magana wannan, Ramadan ya taɓa faɗin wata magana cewa albarbayyan yaya aji Alasan. Akwai dogon Messi a jihar Katsina. Yanzu Buhari na jihar Katsina. Buhari na jihar Katsina. Duk na ga cewa wato Bahagon Autan Mamman ya buge shi, Sha'ike ya buge shi duka a jihar Katsina. A iya cewa wannan wani alama ne ke nuna cewa dama kai ba sa'an nashi ba ne ba, ko kuma wannan wakilin naka sun fara aiki akan Buhari?
To ai ka san dama 4-3.
Kuke.
4-3, yawwa. Kaga ina da ni fa ina da midfield fa. Ina da lamba 3, ina da lamba 4. Ina da midfield.
Da a tsarin dambe.
Da a tsarin dambe.
Kafin a iso ka
Ina da lamba 7.
Amma duk waye da su waye daga da wannan lamba yake?
Ni gola ne da
Wa shi na gada gola ne. Ni mai tarewa ne.
Ni gola ne alhamdulillah.
Amma kuma Golan ma
Ni ba wahala.
Eh, sai in ba ma'aikata akwai matsala.
In ba ma'aikata.
A ga wannan in ba defense, in ba samu masu defense ba.
In ba defender rariya ce yawo.
A na yi kafa fa kai.
Dan ba kai magana Buhari, ka ce akwai matsalar kar Buhari.
Yawwa, Buhari na farko, Buhari mu ga dambe Buhari yaro ne. Dan ban taɓa mantawa ranar da Buhari ma ya fara kama ni. Na ji yana wasu maganganu. Wai duk wanda ya daki Shagon Yalo Wai ya bugi kanshi.
sai ya buge shi.
To in ma mafarki kake Buhari ka farka. Na ji ka taɓo inda ka san ba inda mu ma bakka da wajen ba inda za ka je. Kana magana duk wanda ya dambe wai yanzu autan ɗan zai kama jikinsa. Auta ai ya fi ƙarfin ka Buhari. Ba ma auta ba A yaransa waye bai bin ka kisa.
Amma shi ne gidansa.
Ka zo Kano dan sallah, Allah ya yi
Ya ba shi sa'a.
To shi Buharin da yake ma wata magana wai zai ce wai duk wanda ya yi damba da Shagon Yalo ɗan Suru sai ya dai ya yi damba da yake mana cewa zai to Shagon Yalo ɗan Suru karkaf damban ma akan autan ɗan mun zai koya.
Allah ya
Shi ya koya mai dambe?
Damben ma koya mai akai. Ana yi yana ɗauka. Aka yi koyi damben.
Amma yanzu an yi da ya goge.
Wa?
Ai shagon yalo.
Gogewarsa daban, gogewarsa ya goge, idan ya goge a harkar dambe ya goge.
Yanzu da
Amma kuma mu iyayensa ne a gogewar mu.
To yanzu damben babu ma. Ya haƙura da ita.
Ban so mu tsaye ta hirar nan. Daga da kulle mana, me zaka ce wa 'yan kallo dangane da albishir na ganin cewa ila yanzu an daina ɓata kaftin rai? Ka shirya tsayawa ga ka gashi kamar da aka wani zaman a cigaba
A'a, ba zan tsaya ba fa. Ina kan bakata ni na.
Na me? Na rashin tsayawa?
Ni fa ni gudun ma ni fa igiya ma ta bi jikin ya wannan ginin ai ake wannan ginin.
Eh. Kawai.
Ai ni ina dambe yana ba da amsa ginin. Ka zo, ka zo, ka zo, ka zo.
Sai ka tsallaka.
Sai tsallaka.
Amma ba da bai baka mamaki yanda yake tsayawa a bugu. Ka gane kuma aka yi wannan son na ma wannan tambayar cewa ba ka ganin cewa ko a gida ana iyayen sa cewa 'ya'ya suke cewa ka duba kamar wani Ramadan bai zama maka irin darasi kaga cewa an ka kalle shi ga cewa ya kamata abin da wannan yake yi shi.
Darasi kuma ni ba wana can an ana tafiya da ni ma in yi cizo in gudu.
Da haka kai ba kowa da hanyar da yake.
A ba zama aiki. Ya fi ni malamai.
Abin da malamai ne.
Ya fi ni juriya. Wancan ma ya fi ni juriya. Kawai wancan ɗan daba ne.
Eh, kace Ɗan daba ne.
ɗan daba ne.
Ɗan sara suka ne a fadar Ramadan.
Su ba a tattaki kan mu kuma.
Magana ta dawo gida. Lagada, ana hira da kai ran Lahadi. Kana an kwaso 'yan ta'adda.
Eh, to amma a fadar Ramadan yake magana.
Fadar Ramadan.
Eh.
To.
Kun ture shi ko ni ban gane ba shi kun ture, kun na neman ku ture mashi dan office din da yake ganin cewa yake riƙe da shi.
Lagada, yaƙin ne ya fara zuwa ya fi ƙarfin ka.
A ya fi ƙarfi.
A ake gefe aka aje shi kenan yanzu. An aje shi gefe.
Yawwa, tafiya yanzu.
To kai yanzu aiki ya gama ka dole ka tsaya in ka tsaya.
A dama can buɗe ƙofa nake a shigo.
Ramadan, kisa nawa kake so Lagada ya maka a wannan ko ba shi lokaci ga mu yan kallo in yi wannan ya dawo dan daba ma zai matsa gefe, kisa nawa kake so yi?
Gaskiya ni na so daga da ya kisa a jere, kisa biyar ma a jere.
A jere. Ko ba
Ban tsawwala da yawa ba, tafi da yawa ba, kisa biyar.
In yayi su.
In dai za a kori ɗan daba, za a ci gaba da tafiya yadda
Sai aka kawo masu ɗan gwabu gwabu ko? Masu ɗan gwabu gwabu.
Masu kallo, mu kasance da ku a ci gaba da kawo muku dambace dambacen da ke faruwa musamman tsakanin sauran wannan inda wanda muka muku cewa Ramadan ga Ramadan zai wato Ramadan zai yi da su a wannan gida, wato tun daga yau har zuwa ranar Lahadi za a yi, sannan kuma a wata Lahadin can za ta haɗa tsakanin Sha'aban da Ramadan a garkon Dutse a Lasan, sannan ta haɗa tsakanin Bahagon Zayyanu Yar Mage Dogo Mai Takwasara da shi da Ali Kanin Bello, sannan can ta ƙaro ta haɗo tsakanin wato Autan Kudawa da Aljanin Bahagon Nasarawa, duk a wannan gida a waccan Lahadin 14 ga wata wanda za a fafata a gasar Damboris, duk a wannan gida. Wato baƙaƙen faɗoɗi ne fa za a yi a wannan gida tsakanin na gida da gida. Ina kawai Manu ne da Manu da garkon Cino da wato garkon Kurma, sai Bahagon 'Yan Sanda da mai shi ma Dogon Messi, shi ma na san ba wasa saboda kowa so yake ya je sama, dukkan su kowa neman wato sa'a yake. Masu kallo, mu ci gaba da kasance da Husana Abubakar Adam Funtuwa. Bisalam.